الرحمن الرحيم.
Yayin da tasirin malaman addini ke daɗa ƙaruwa a nahiyar Afirka a matsayin jigon samun maslahar matsaloli da dama, ƙungiyar al'ummar Afirka mazauna Jamus sun gayyaci wasu daga cikin fitattun malaman addinin Musulunci daga Najeriya domin faɗaɗa komar da'awa a nahiyar Turai, inda ɓata gari masu tsatsauran ra'ayi ke jawa musulmai da musulunci wani kallo. Rayuwar iyali a nahiyar Turai shine babban maudu'i.
Duk abin da zaka gina, kar ka ɗauka yanzu tun da ka zo Europe, to tsarin Europe shine zai zama yana sulɗa a kanka. A'a, addinin musuluncinka shine na farko, kuma ƙa'idojin zamantakewa na iyali na addinin musuluncinka shine na farko, saboda da ka zo auren matarka ba ka aure ta ba ne according to European system, no, ka aure ta ne according to Islamic system.
Masu ganin joint account ya yi daidai, maza su ɗaga hannu. Kowa ya ci nasa, a ɗaga hannu mu gani.
Cikin raha, babban malamin addinin Musulunci a Kano, Malam Aminu Daurawa, ya yi doguwar nasihar ratsa jiki akan yadda kuɗi da abun duniya ke ruguza zamantakewar aure a Turai.
Ka biyar da abu guda huɗu da za su yi maintaining ɗin ƙaunar da ke tsakaninku shine duk sanda ta aje maka ko da ruwa ne, ka ce shukran. Ko da ta maka abinci, abincin nan bai maka daɗi ba saboda magi ya yawa ko gishiri ya yawa ko bai ji ba, ka ce kai, aikin iya abinci. Samun mace irin ki da ta iya abinci yana da wahala. In ban da aiki ya miki yawa, hotel za mu buɗe.
Manyan gobe su ma yara an musu tanadi na musamman domin ba wa uwayensu damar jin wa'azi da kyau.
A to, ai wa'azi dai yayi kamar tunasarwa ne. Dama an sani, amma ana tunasar da mu ne. Mun manta ne mu tuna au mu falga ko. To wa'azi kuma yayi kaman wai kaman laka ne. Mota ya taka laka yana taba kowa, ko malamin da kanshi.
Wanda ya samu 100 dala ɗaya kawai zai bani.
Su kuma matasan Afirka a Turai na cewa.
In kana zaune a Turai, za ka ga saɓanin community, ko in ce saɓanin fahimtar malamai da kuma abubuwan da mutane da yawa suke cikin duhu a cikin shi. Inda al misali za ka ga wani aiki wajen aikin ku ba musulmai ba ne, ba su baka dama ka je kai sallah ba ko ka je ka tafi masallaci ka ji wani wa'azi. Amma a nan dama ta zo da malamai suka zo, za ka musu tambaya abubuwan da suka shafe ka ne yau da kullum da kuma abubuwan zamantakewa.
Gaskiya akwai wani ɓangare da yake so samun zuciya na, wanda na so a ce malam ya taɓa wani ɓangaren, kuma ba wani abu ne ba, saboda akwai mutane da dama da suke kalubalantan kuɗin da social suke ba mutanen da suke zama nan. So mutane da yawa suna tunanin cewa wannan kuɗin da ake karɓa halak ne koko haram ne.
Baya ga yunkurin tunatarwar addini da al'adun Afirka a Turai, ƙungiyar Afirkan Umma Germany ta ƙaddamar da asusun bai ɗaya ga musulmai.
Charity zai taimaka game da biso inda wani musulmi da ya fito Afirka, in yana kowane gari ne, ya zo ya rijista cikin wannan charity, mun ya mu taimaka mu yi mishi bisuwa na musulunci wanda ya kamata.
Abdulrahim Hassan, sashen Hausa na DW daga Oberhausen.